Baby Zuba kashi na 22.
Nafisa ce ta shigo da sauri da robar ruwa mai sanyi ta miƙa mishi. Amsa ya buɗe kawai ya juye mata shi a jikinta duka da fuskarta. Wani irin ajiyar zuciya Nadra ta sauke mai ƙarfi tare da ƙara ƙanƙame shi. Kunnen shi ya kai saitin hancinta, jin numfashinta yana fita a hankali, shi ma ya sauke ajiyar zuciya ya gyara mata kwanciya a jikin shi. Mama sai a sannan ne hankalinta ya kwanta, ta jawo hannun Nafisa suka fita falo, ta ce, ko da ya tambaye ki me faru ta, kawai ki ce ki ma baki sani ba, ke ma haka kika same ta, kar ki yadda ki faɗa mishi komai, idan ba haka ba sai na yanka bakin ki, kin ji ni ai. Nafisa kawai gyaɗa mata kai ta yi. Nadra ko wani bacci ne mai daɗi da nauyi ya kwashe ta a ƙirjin shi. Arif ganin bacci ya ɗauke ta, ya ɗauke ta cak ya kwantar da ita akan bed ɗinta. Arif zuba mata ido yana kallon kyakkyawar fuskar ta 'yan madaidaiciya, gashin idonta zara-zara kamar ta sa eyelashes. Gashi sun kwanta luf-luf, sannan ya kalli ƙaramin bakinta mai ɗauke da pink lips, ga ɗigo-ɗigon ruwa a saman lips ɗinta abin burgewa. Limshe ido ya sa hannu ya shafa yalwataccen gashin kanta. Kasa jure kallon hips ɗinta a hankali ya kai bakin shi daidai nata ya ɗaura lips ɗin shi yana goga nashi a kai. Wani taushi ya ji da santsi, a hankali ya tsotsi ƙasan lips ɗinta ya lumshe idon shi. Kasa ɗauke bakin shi a kan lips ɗinta don wani daɗi ya ji a lips ɗinta kamar sweet lips ɗinta a hankali yanda ba zai tashe ta ba. Hannun shi ya ɗaura a saman tsayayyun breast ɗinta ya fara shafa su a hankali. Motsi ya ji ta yi, da sauri ya zare bakin shi a nata ya yi baya da sauri. Gyara kwanciyarta ta yi tana ƙara sauke ajiyar zuciya akai-akai. Arif dafa kanshi ya ce, me yake damuna ne kuma? Gyara rigar shi sannan ya rufe ta da blanket ya kashe mata wutar ɗaki ya fito. Mama tana ganin shi ta ce, ɗan nan mun gode sosai. Arif ya ce, mama, me ya faru da ita ne na ga haka? Mama ta ce, am ni ma ban sani ba, ƙila ko jikin nata ne ya tashi. Arif ya shiru sannan ce, alright, gobe sai a koma da ita hospital magani. Mama ta ce, a'a yaron arziki, ba sai an yi haka ba, insha Allahu za ta warke, mun gode sosai ma haka. Taɓa baki yana shafa suman kanshi shi, shikenan ni zan tafi, gobe na dawo na duba ta, sai da safe. Yana faɗin haka ya nufi hanyar fita ba tare da ya jira mai mama za ta ce ba. Mama ta ce, mun gode, a gaida gida, sai da safe. Yana fita ya shiga motar shi ya tada ya bar gidan. Mama kuwa ɗakin Nadra ta leƙa, ganin tana bacci ta rufe mata ƙofar ta rufe nata ɗakin. Nafisa kuwa ɗakin Nadra ta shiga don yau da ita za ta kwana. Arif kuwa ko da ya isa gida ba kowa a falon, da yake dare ya fara, kawai ya haura sama zuwa ɗakin shi. Ko da ya je ya ga an canza komi na ɗakin nasa, an sa sababbi, hatta TV ma sai da aka canza komi. Tsarin ya yi kyau don ya fi nashi na da kyau da ma tsaruwa. Bedroom ɗin shi ya wuce, da mamaki ya ga komi pink da white color ne. Tsaki ya ce, ai wannan kalan mata ne aka sa min a bedroom ɗina. Fitowa ya shiga ɗayan ɗakin ya ga komi white ne, ce kenan nan ne ɗakina yanzu kuma? A'a, bana son ɗakin nan, na fi son na. Cikin ɓacin rai ya rufe ɗakin ya koma can. Yana ta mita wai ba su da hankali waɗanda suka sa kaya. Ya za a yi su canza mishi ɗakin shi? Haka nan ya shiga bathroom ɗin don ya samu ya wanka, don ko wankan tsarki bai yi ba. Daman ya baro gidan Jamsi don lokacin ranshi a ɓace yake, abin da bai taɓa yi ba kenan zama da najasa a jikin, sai ya ji yana ƙyamar jikin nashi ma. Bahon wanka ya shiga ya sakar ma kanshi shawa ya lumshe idon shi, da mamaki fuskar Nadra ke mishi yawo, yana tuna abin da ya mata da yadda ta ƙara ƙanƙame shi. Tsaki ya saki ya ce, to me kuma na tunanin banza yarinyan can? Sannan ya fara wanka yana ƙoƙarin kauda tunaninta a ranshi, sai dai ya kasa haka, gaba ɗaya ita kawai yake gani a cikin idanun shi. Bayan ya yi wanka ne ya ɗauro alola don ko magrib bai yi ba, ya zura wata farar jallabiya ya yi mishi kyau, sannan ya feshe jikin shi da turaruka masu daɗin ƙamshi. Ya tada sallah, bayan ya idar ne ya je kicin ya haɗo ma kanshi kofi, ya fito falon shi ya zauna a kan kujera ya miƙe ƙafar shi a kan glass table da ke gaban kujeran. Ya fara kurɓan kofi ɗin a hankali yana lumshe idon shi. Breast ɗin Nadra ne kawai suka ƙara dawo mishi a rai da yanda yake shan lips ɗinta daɗi har tsakiyar kanshi. Ƙwarewa ya da kofi ɗin da yake sha, da sauri ya ajiye a kan tebur ɗin gaban shi. Ya tashi ya je ya buɗe firij ya ɗauko ruwa ya kafa bakin shi, sai da ya kusan shanye goran Mr. B sannan ya ajiye yana sauke nishin wahala. A hankali ya ce, me yasa wai in dai zan kusanci yarinyar nan gaba ɗaya sai na rasa control ɗina ne, why? Ya faɗa yana nufar bedroom ɗin shi ya kashe wutar ɗaki, sannan ya hau gado ya kwanta tare da rintsa idon shi. Abin mamaki, gaba ɗaya baccin ya ƙi ɗaukan shi, wani azabar sha'awanta ne ya taso mishi don Daman kwana 2 ya samu sauƙi haka, gashi yau ta kuma taso mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko yake furta yanda mara shi ke juya mishi kamar zai cire mishi. A daddafe ya miƙe ya ɗauko tablet ya sa a bakin shi ya fara tsotsa ba tare da ya sha da ruwa ba. Duk ɗacin maganin haka ya rintsa ido yake sha. Ga ayaba shi ta miƙe samɓal sai haniniya take yi. Arif kuwa haka ya ta juyin shi a kan gado har wahalallen bacci ya kwashe shi. Asuba ta gari. Nadra ta buɗe idonta a hankali, abin da ya faru tsakaninta da mama ne ya sake faɗo mata. Ta yi ƙoƙarin ta tuna abin da ya faru da lokacin da ta yi ƙoƙarin neman numfashinta ta kasa tuna komi da ta yi yanzu haka da auren wani a kanta, kawai ta fashe da kuka. Shashshekan kukan ne ya tashi Nafisa daga baccin da take, tana buɗe ido ta ga Nadra ce. Nafisa ta ce, "Anty Nadra, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki sa ranki wani damuwa." Nadra cikin kuka ta ce, "Nafisa, mama ba ta so na wallahi, ba ta son farin ciki na. Mama ta yi min aure kuma ta san ba na son aure har cikin zuciyata. Nafisa, na rasa dalilin da ya sa ban taɓa ƙaunar aure ba ko da sau ɗaya ne a rayuwata. Zuciyata ƙuna take min." Nafisa ce, "Anty Nadra, ki yi haƙuri, ki ɗauka cewa shi ne ƙaddaranki. Komi da kika gani ya faru da ɗan adam muƙaddari ne. Mama tana son ki Nadra, son ne ma ya sa har ta yi miki auren nan, amma kar ki sa komai a ranki. Kawai ki zaman auren ki tunda kin ji abin da mama ta ce a kai. Kuma sannan ki mai da hankalinki ga Ubangiji, ki miƙa mishi duk lamuranki, ya san da ke. Kuma Anty Nadra, kina wasa da addu'o'i, don Allah ki mai da hankali sosai a kan shi, ko shi zai taimaka miki sosai, zai sa ki rage tsanan auren da kike." Nadra ta ji daɗin maganar ‘yar uwar tata, ta ce, "Shi kenan Nafisa, na gode da ki tunasar da ni da kika yi, don Nadra har sallah ma bata cika yin shi akan lokaci ba gaskiya." Sannan Nafisa ta share mata han fuskanta ta ce, "Mu je mu yi sallah." Riƙe hannuwanta ta yi ta sauka a kan bed ɗin don ba ta da ƙarfin jiki har yanzu. Sannan ta kai ta har toilet ɗin. Bayan sun yi alola ne sun fito suka tada sallah. Nadra ta daɗe a kan sallaya. Nafisa ta je ta ɗauko mata Ƙur'ani mai girma ta ce, "Anty, ki karanta, za ki ji sauƙin abin da ke damunki." Nadra rabon da ta ɗauki Ƙur'ani ma da sunan karatu tun suna zuwa Islamiyya, tun bayan da ta yi sauka. Amsa ta yi sai da hawaye suka zubo mata sannan ta buɗe ta fara karanta a hankali. Wani sanyin ni'ima ne ya fara shigar ta ta kowane gaɓoɓin jikinta. Alkur'an kenan, maganin duk wata masifa mai sanyaya zuciyar ɗan adam a duk lokacin da ya karanta ta sa'ilin da kake cikin damuwa ko baƙin ciki. Nadra Nafisa ba su aje Kur'ani ba sai da gari ya yi haske. Alhamdulillah, Nadra ta ji sanyi sosai a zuciyarta, raɗaɗin da take ji ya ragu sosai. Kallon Nafisa ta yi ta ce, "Nafisa, na gode miki sosai, har kin sa na ji sanyi a zuciyata." Nafisa ce, "Anty Nadra, ba komai, duk lokacin da kike cikin damuwa ki dinga tuna akwai Allah, kuma sannan ki dinga yawaita karatun Alkur'ani, yana sanyaya zuciya sosai." Nadra ta ce, "Shi sa Nafisa ina son ki sosai, Allah ya baki miji na gari wanda zai kula min da ke sosai." Murmushi Nafisa ta yi cike da jin kunyar Nadra ba tare ta ce mata komai kawai ta ce, "Mu je sai mu gaida mama. Anty, dan Allah ki ba mama haƙuri, tana fushi da ke sosai." Nadra bata ce komai dai ta kama hannun Nafisa ta miƙe sannan suka nufi ɗakin mama. Ko da suka je ɗakin da sallama suka shiga, tana zaune kan sallaya. Su duka kamar yadda suka saba suka gaida ita. Amsa ta yi sama-sama tana kau da kai. Nafisa ta kalli Nadra, ƙasa ta yi da kai saboda hawaye da suke son zubo mata. A hankali ta ce, "Mama, ki yi haƙuri akan abin da ya faru jiya." Mama banza ta yi da ita ta kau da kai. Nadra ta ɗago ta kalli mama ta ga kamar ba da ita take magana ba. Nadra ta matsa kusa da ita ta ce, "Mama, ki yi haƙuri don Allah." Nan ma shiru mama ta yi bata ce mata komai ba. Nadra ta riƙe hannunta ta ce, "Ma." Saurin dakatar da ita ta yi ta ƙwace hannunta.
Nadra ta matsa kusa da ita ta ce, "Mommy, ki yi haƙuri don Allah." Nan ma shiru mama ta yi bata ce mata komai ba. Nadra ta riƙe hannun mama ta ce, "Mom." Saurin dakatar da ita mama ta yi ta ƙwace hannunta. Nadra kuka ta fashe da shi ta kwantar da kanta a cinyar mama ta ce, "Mama, kar ki yi fushi da ni haka, ba zan jure ba. Don Allah ki yafe min mama, ba zan sake ba." Mama ta ce, "Nadra, ni yanzu kin fi ƙarfi na, ai ban isa da ke ba. Ki je ki duk abin da kike so kuma kika ga yafi dacewa da ke." Nadra ta ce, "A'a mama, ki yafe min, ba zan sake gaddama da ke ba." Mama ta ce, "Ni Nadra, duk abin da zan yi don rayuwarki nake yin shi, amma abin da kike so ki saka min da shi kenan," ta faɗa tana ƙwaƙulo hawayen ƙarya. Nadra ta ce, "Mama, kar ki ce haka don Allah, kuskure ne, ba zan sake ba mama."
Ki yafe min. Kuka take sosai kamar ranta zai fita tana ba mama haƙuri. Nafisa ma kuka take, ta ce, "Mama, don Allah ki yafe mata tunda ta baki haƙuri, ta gane kuskurenta." Nadra ta ce, "Mama, please, na yadda zan zauna zaman aure, amma kar ki ci gaba da fushi da ni, abin zai min yawa. Don Allah mama, ki yafe min." Mama ta ce, "Shikenan, na haƙura, na yafe miki, kuma ki san irin maganar da zaki dinga faɗa min a matsayina na mahaifiyarki." Nadra ta ce, "Ba zan sake ba, mama." Sannan ta rungume ta. Nafisa murmushi ta sannan ta share hawayen fuskanta ta ce, "Yauwa anti, tunda mama ta haƙura, mu je mu yi breakfast, yunwa nake ji." Riƙe ta ta yi suka fita dan mama ta ce tana zuwa daga baya. Suna zuwa falo suka je dining table, already an jera komai na breakfast. Zama suka yi, Nafisa ta yi serving ɗinta, ta ajiye mata nata a gabanta, sannan ita ma ta zuba nata. Nadra kuwa kasa sa komai ta yi a bakinta sai ruwan tea. Ko da mama ta yi mata magana ko farfesun kaza ne ta ɗiba ta ci, amma sai ta ce ba ta jin yunwa ne. Taɓa baki mama ta yi sannan ta hau yin breakfast ɗinta ita kam. Arif kuwa ko da ya tashi da asuba ya sallah, bai koma bacci ba, ɗakin Ammi ya wuce. Yana zuwa ya same ta akan sallaya tana lazimi. Gaida ita yayi sannan ya kwantar da kanshi akan cinyarta. Murmushi ta sannan ta ce, "My son, wai kai kullum baka sanin ka girma ne?" Arif ya ce, "Amma ni fa yaro ne a wurinki har yanzu." Murmushi ta ta shafa gashin kanshi kamar yadda ta saba mishi idan ya kwanta a cinyarta. Bacci ne ya kwashe shi mai daɗi don daren jiya bai samu ya yi bacci ba sosai. James kuwa ta sha kuka ta ƙoshi, ta yi ma Arif kiran duniya amma ya ƙi ɗaukan wayarta. Ɗakin Fadila ta nufa, har lokacin tana some. Tsaki ta sannan ta samo ruwa ta watsa mata, a firgice ta farka. James shaƙo wuyanta ta ta dinga watsa mata mari masu zafi ta ce, "Shegiya munafuka, daman cin amana ta kike yi? Na ga take-taken ki, ashe da walakin goro a miya. Wallahi sa'ar ki ɗaya ya ce kar na yi miki komai, da wallahi yau ɗin nan sai kin bar gidana, kuma ko yanzu ma ba ƙyale ki ne ba." Ture ta ta yi ta fita ɗakin tana sambatu. Arif kuwa da rana wanka ya koma ya shirya cikin ƙananan kaya, kyau sosai, komi fes, sai batsa ƙamshi yake yi. Ƙasa ya sauka a falo ya samu Ammi da Ifti suna kallo. Ifti sai surutu take mata. Amma ta ce, "Lovely son, ina za ka kuma haka?" Arif ya shafa suman kanshi ce, Ammi, za ni wurin Yasir ne, kuma daga nan ina so na biya company tunda Daddy baya nan, ni kuma hutuna ya kusan ƙarewa." Ammi ta ce, "Shikenan son, sai ka dawo, sannan kuma ka ɗauki bodyguards don na lura kwana biyu nan idan za ka fita kai kaɗai kake fita, ni ban ga amfanin su ba a gidan nan." Arif ya ce, "Ammi, kin san fita kai ɗaya ya fi daɗi ne, babu takura, shi sa ni kaɗai zan fita. Please Ammi, zan kula da kaina, na miki alƙawari."
Ya ja kumatun Ifti ya ce, "Shi ne ba za ki min magana ba, Ifti?" Ta ce, "Ya Arif, ba kai ba ne, gaba ɗaya kwana biyu ka daina kula ni, baka damu da ni ba." Murmushi ya ce, "Sorry my little, idan na dawo zan kira ki ki zo ɗakina, yau tare za mu kwana." Dariya ta ta ce, "Ye, sai ka dawo ya Arif." Murmushi ya yi sannan ya fita a falon. Parking lot ya nufa, ya zaɓi motar da ya mishi ya shiga, sannan ya tada motar ya bar gidan. Arif kuwa direct gidan su Nadra ya nufa, saboda haka kawai yau yake son ya je ya ga Nadra, ya ga yanayin jikin nata. Ko da ya ƙarasa gidan, horn ya yi, mai gadi ya buɗe mishi gate, ya shiga ya yi parking motar shi a parking lot, sannan ya fito ya nufa ƙofar falon. A lokacin mama ne kawai a falon don Nafisa ta raka Nadra ɗakinta don ta yi wanka. Masu aiki ne suka buɗe mishi ya shiga. Mama tana ganin shi ta yi mishi sannu da zuwa, ya gaida ita sannan ya tambaye ta ya mai jiki. Mama ta ce alhamdulillahi, ta ji sauƙi. Sannan aka kawo mishi kayan motsa baki, ruwa kawai ya sha sannan yake tambayan ta, "Ina take mama?" Ta ce, "Ai tana ɗakin ta, ka je." Tashi ya nufi ɗakin, yana shiga Nafisa kawai ya gani akan bed tana danna waya. Tana ganin shi ta gaida shi ta tashi za ta fita a ɗakin. Arif ce, "Tana ina ne?" Nafisa ta ce tana toilet wanka take, sannan ta fita a ɗakin da sauri. Zama yana jiran fitowarta. Buɗe ƙofar toilet ɗin aka yi a hankali, daga ita sai wani ƙaramin towel iya cinyanta kawai ya tsaya.